Malam, wannan yake cewa shin ko yana halatta a ɗaura aure da sadakin da bai kai rubu'u dinari ba, kamar ₦5,000?
Eh, yana halatta a ɗaura aure da sadakin bai kai rubu dinari ba, saboda hadisi ne tabbata cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wata mata ta ce tana son shi, ya kau da kai. Wani ya ce, "Annabi, ka auren min ita." Annabi ya ce, "Kawo sadaki." Ya ce bai samu komai ba. Ya ce, "Iltamis walau khataman min hadidin," ka kawo ko da zobe ne na ƙarfe, tsofe na baki, zobe na bakin ƙarfe. Yau ko zoben zinari bai wuce 5,000 ba, bale zoben ƙarfe ₦250, 300, 500, ₦1,000. Bai samu ba, Annabi ya ce, "Na auren maka ita da abin da kan mallaka na Qur'ani." Kuma Annabi ya aurar da wata mata da takalmi, ya ce, "Kin yadda da kanki aurar da ke da takalmi?" Ta ce da yadda. Ya ce, "To shikenan, sadaki shine takalmi." Yau in ba Zimas ba ko irin Mister ko irin wasu manyan takalmi ba su kai ba su wuce haka nan. Na tabbata kuma wancan lokacin Annabi ba irin su ba ne, ba nan brands ba ne, manyan kamfuna. Haka ana yi ko abin da ake so a riƙe da wani zai ba da sadakin miliyan 1 amma ko ₦10 bai yi ba a matsayin miji. Wani kuma bai da abin da zai bai na sadaki da yawa, amma kuma ya cincinta miji. Ana biyan miji sadaki, ya cincinta a biya shi. Nagarta ake dibi ta mijin, ba wai abin da ake dibi ba wai yana da kuɗin sadaki miliyan 1 ko miliyan 10. Malikiya suna cewa dole sai ya kai rubu dinar. Dalili kuwa shine ake yanke hannu. Duk wani kiyasi ne mai nisa. Shi rubu dinar shi ake yanke hannun ɓarawo, tunda in an yanke hannun ɓarawo wata gaba ce za a fi suwa, don haka kuɗin gaba shine rubu dinar. Don haka kuɗi, tunda wata gaba ce za a halastawa ya aure mace, don haka ita ba rubu dinar. Don haka wata gaba ce cikin jikin mace za a halattawa, don haka kuma an ce yanke gaba rubu dinari, don haka haɗa. Amma mace ya aure ta ba gaba ɗaya ba, duk gaɓoɓinta ma halas ne. Don haka ba wannan kiyasi da wancan gaskiya kiyasun ma alfariki, wallahu.